Kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga. Wata ilimin da kake gadara, kai ga malamin gari yana magana.
Allah sarki, wannan mutumin bai san waye Ibn Taymiyyah ba. To bari mu ji kaɗan daga cikin abin da Malam Albani yake cewa dangane da Ibn Taymiyyah. Shin waye Malam Ibn Taymiyyah? Shi wannan yana ganin ya jahilci waye Ibn Taymiyyah. Na malam, muna jin ka.
Sai da makarantar ta samu kamar shekara 15, sannan sai kowane mai dariya ya dawo ya rena kanshi. Shine makarantar ta fitar da malaman tafsirin da duk duniya ba a taɓa samun irinsu ba. Ta fitar da malaman hadisi da tarihi da harshen Larabci, sai da ya zama kowane fanni sai da suka rubuta. Ya ishe ka misali dai a ce wai ɗan makarantar ne, ɗan makarantar, ɗan islamiyyar makarantar ne ma ya rubuta tafsiri, shine Ibnu Kasir. Ibnu Kasirin a cikin almajiran Ibnu Taymiyya ɗan islamiyya ne. Ibnu Kasirin ba a ƙirga shi cikin manya, ba a ƙirga shi cikin na tsakiya, sai dai na can ƙasa. To Ibnu Kasirin shi ya rubuta tafsirin, almajirin Ibnu Taymiyya ne, waɗanda da la'asar Ibnu Taymiyya yake tara su, saboda ganin ma waɗannan ma ba sai an karrara musu littafi ba, aka ce da kama yake karantar da su. To Ibnu Kasirin kenan. To ina al-Imam Zahabi, ina al-Hafiz al-Mizzi, to ina Ibnu al-Qayyim? Ka duba Ibnu al-Qayyim, aikin hajji ya tafi da kafa, da kafa, sai wani ya haɗu da shi, sai goya shi a raƙumi. Dan haka sai ya isa kafin lokacin da yake tsammanin zai isa. Da ya je umara, sai ya zauna a Ka'aba. Ya ga to yana zaune baya komai, sai ya dawafi, ya sha ruwan Zamzam. Sai ce to bari ya rubuta tarihin manzon Allah. Shi ne ya ɗauki alƙalami da ka ya rubuta littafin Zadul Ma'ad cikin mujalladi shida, six volumes. Volume number 4 shine At-Tibbun Nabawi. Duk wata cuta, ba ulcer ba, har AIDS, ka je ka duba, akwai maganin ta a cikin Tibbun Nabawi. 600 years back da kayan rubuta shi. To waɗannan su ne ɗaliban da Ibn Taymiya ya karantar. To ashe wannan abun ba wai da hamasa ne ake ba, a bugi tebur a kabbara, a kun zama yan oda. Kuma zama ake a yi ilimi. Duk mutumin da ya zauna a gabanka, ka zaunar da shi, in ya kawo ƙarya, ka fara kawo mai dalilan ƙaryata shi. So ake ya fara zufa tun daga goshin shi har koran shi. Saboda me? Saboda dalilai ne na ilimi. Ina fata an gane.
Ka Allahu akbar, masha Allah. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam Albani ya san kamar irin wannan za ta faru. Ku duba malam, yanda Malam Albani yake magana, yake fitar da wato nukuda akan Malam Ibn Taymiyyah. Allahu akbar. Allah ya ji kan malaman sunna, Allah ya ji kan malaman sunna. Malam, ka ji kunya wannan yanzu. Kai malam, yanzu da kake wannan magana, subhanallahi.
Ko bin Ko Ibn Taymiya, ko bin Baz, kai, ko bin Abdul, ko Ibn Taymiya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni.
An ji kunya.
In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga. Wata ilimin da kake gadara, kai ga malamin gari yana magana.
To a nan, ai masha Allah. To shi wannan mu ji mana ko littafi guda ya taɓa rubutawa ne? Amma ka duba cikin ɗaliban Malam Ibn Taymiyyah. Allahu akbar. Ku duba Ibn Qayyim yanda ya rubuta Zadul Ma'ad 600 years back ya rubuta Zadul Ma'ad. Ka duba wannan littafin da ya rubuta. Amma wannan mutumin wai daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, ka duba, amma yake magana akan ko Ibn Taymiyyah. Subhanallahi. Malam, baka ji kunya faɗin wannan magana ba? Ina ganin baka san waye malam, baka san waye Ibn Taymiyyah ba ne ba, baka san su waye malaman da suka wuce gabata ba. Shi yasa kai ka zo kana bugun wato da tumasanci irin naka, ka zo kana tauka, kana bambadanci da tumasanci, ka ce za ka yi karantar da mutane. A haka ake karantar da mutane? A haka ake magana ilimi? Kai ana magana ilimi, wa zai sawo ka? Ai malam, batun ilimi bai taso gare ka ba. Kawai ka dai ji kunya,